Yau da yawa daga cikin mutane, musamman fonctionnaire, musamman ma 'yan aikin a bariki, wannan siffar aka rasa, musamman mata ne ta adalci. Kamar ta wata kwaldef, wata wace ce, duk da aka yi duka wannan, wallahi ba za su iya yi ba, sai in mutum yana jin tsoron Allah, yana da halin kirki, baya so ya taɓa dukiyar mutane. Amma mutanen nan namu, yanda suka saba halin ɓera, cuta, ƙara zero, cin hanci da rashawa, abin sai dai la haula wala quwwata illa billah. Kuma wanda baka tamahani ma sai ka tarda yi yake, kuma ci yake yi, kuma ma ƙarshe gani ma yake daidai ne. Duk service babu wani service ɗaya da bai ɓace ba, ko ina ne, ko ina, tun daga ƙololuwar ƙololuwa har zuwa ƙasan ƙasa, in ka je kowa cuwa-cuwa yake so yi, saboda ba halayen kirki. Takarda simple, in ka je ka ba da ta shiga surfi, ka shiga uku, musamman baka da kowa. Wani aboki na ce kai takardar shi wani minister, ba na faɗe shi ba dan ka ce minister ɗin, a duk minister ɗin san matilo duk ɗaya ne, tun daga na justice har zuwa na shara inda kwai duka, in ka je sai ka tara wannan cuwa-cuwar dumu-dumu, kuma kowa ya san ana yi. Ya ce da ya je kai takardar shi, aka kalla, aka ciccika, aka yi ordonné, aka yi komi da komi, aka ce to yaya, bawan Allah ustazu, shi yake ikhlasi ne da tsoron Allah da tauhidi. Sai ce to yaushe zan dawo? Ah to, n'a pas compris le langage. Ce satin sama ka dawo. Ba Allah ya sa ya zo ya tarda secrétaire, yaya le chef a voyagé, chef ya yi bulaguro, sai yaushe? Satin sama. Ya tafi. Ya ce wallahi wani lokaci kuɗin taksin da zai kai shi minister ɗin aiki ne. Ya burka ko ya zo, shiru shiru, kawai abu aka rasa, shiru. Ya ce ranar sai ya zo ke faɗa cikin abokai, ce takarda ɗaya sa hannu a Nijar, kaza kaza na ta surutu. Aka ce ka ba da wani abu? Ya ce wallahi ya zai ba da wani abu, subhanallah, subhanallah, kaza ne. Ya fara wa'azi. Ce a ustaz, ustaz, duk wa'azin ka kai je minister, wallahi akwai na kirki a minister, akwai mutanen kirki, ni na san su, amma wannan ɗabi'a ce da ta yaɗu, ta yaɗu, ta yaɗu, ta yawa a minister diyawa, a ma'aikatu diyawa. Akwai mutanen kirki masu adalci, masu tsoron Allah, ba sa ci, ba sa cutar mutane, amma masu yin sun yi yawa ne. Yace to ya ake yi? Kawai dan wani abu za ka kai mata. Ce kamar ni aka ce wannan minister ɗin, wannan secretary ɗin, wallahi in ka kai mata, mai sunan shi wannan jus ɗin, jus na cikin ɗan karta-karta nan da aka daga Najeriya, exotic, ka kai mata exotic. Shi wannan exotic ɗin dukkan shi ban sani ba, jika ne ko jika biyu? A ya yi shuru, ya ce to darura, dole ka sauko daga ustazu, ka bar baban kowane babu ya kare shi, ka shiga baban darura. Ko akwai babu ko dole ka buɗe ƙofar ka kutsa ka shiga motar darura. Ce to darura ne, ya muka iya? Ya ce ya so exotic ɗin shi ɓule ne mai sanyi, ya taho da shi, ya zo ya gaida ta, ya ga ya aji. Ya ce yaya takardu? Non, attends, je vais regarder. Aka leƙa, aka ɗauko, ah oui, shikenan, aka daidaita, aka je gurin shi, aka sha hannu, aka zo aka bashi kayan. Saboda exotic na 1000 francs aka sa shi satuttuka yana zuwa, yana zuwa. Wannan halayenmu ne, aikin da muke yi ne, mu ya mu ne, mu ne dai, mu ne, mu ne Hausawa, mu ne Zabarmawa, mu ne Bare-bari, mu ne Tubawa, mu ne Buzaye, mu ne kowa 'yan Nijar, muƙin muƙin dai, musulman ne dai, muƙin mu ne muke wannan comportement ɗin a gurruka. Ɗan uwanka ba za ka taimaka mishi ba, kuma biyan ka ake yi. Wallahi rashawa ce, cin hanci ne, azaba gare shi. Arzikin da zaka samu ta wannan baban ba za taɓa yin albarka ba. Kuma shi yasa duka gansu ya ƙare cin hancin da rashawar da cuwacuwar gaba ɗaya.
Sai ya tara kuɗin, ya tara miliyan 2, miliyan 5, duk na cuwa-cuwa ne. Allah sai ya sa mishi wata cuta a ƙugu. Da kyal zai zo biro. Sai a rasa yadda za a yi, sai a kai ka gurin les neurologue. Ka san su ko ba su da ɗaga ƙafa. Wallahi ba su da ɗaga ƙafa. Su fara rangaɗa ma wa'ansu gwabza gwabzan facture na maganinnika. Abu kaɗan kuma su ce opération. Su je su shingine ka, su fara zabga ma allurori. In ta ɓaci a ce ka je Tunisie, halas, sai ka je ka kashe kuɗin ka dawo. Kuma point zéro, kuma ci gaba sake. Kuma ba wanda yake kallon wannan darasi karatu. Ya sayi mota an sace. Ya sayi mota tana ta panne, tana ta panne. Ya sayi mota, les garagistes ta cin shi banza, banza, banza kullum. To hali na kirki, matasa mu je makaranta, mu je mu koyi halaye na kirki, adalci, gaskiya, ƙoƙari, juriya, tausayi, amana, duk mu tattaro ina halaye, rashin girman kai, ladabi, biyayya, ɗa'a, girmama manya, tausaya mutane. Wannan halayen masu gwalagwalan arziki, ka haɗa su, wallahi ba ka tsiyarta. To a wannan lokacin kuma babban abin da yake kama matasan mai illa, illa shine, subhanallah, ba wai ma ba rashin lafiya ce ta gangar jiki ko tension ko diabetes ko wata cuta daban. Galibi yanzu matasan mu wa'insu suna nan ana ruguzan mana da su da gangan ta hanyar ƙwayoyi. Ku kalli dai da matasa suke shan tramol, shisha, a sa abubuwa aka ce furcik a ciki. Kwanan bayan can aka mana wani matashi ya bugu, na ce ya aka? Ya ce wallahi baya sha ma shi, amma abokin shi ya ta mishi, ya ta mishi, ya ta mishi. A daidaita yake, ya ce kawai ya ɗauke shi kai shi wani guri, ashe an haɗa wani abu a ciki, kawai ya zuƙa sai saki layi. Tun daga nan Damagaram ya tafka da gudu, ya kama hanya sai dajin Magarya. Aka wuni ana neman shi, aka rasa shi. Kuma ƙauyen da ya je na Magarya sun tire shi ga ƙauyen. Aka tattaro, aka riƙo shi, aka sa mishi kaya, aka yi cigiyar inda yake, aka dawo da shi Damagaram. Kai yanzu wannan zai je gyara mota ne ko gyara moto zai ko gini zai ma? Kaga ya hau sama yayi gini, wani faɗuwa zai, asara za a yi. Kaga yayi kabu kabu da kyau, kaga yayi a daidaita da kyau. Ko ku kalla da kyau, rashin lahiyar takan sa wa'ansu comportement a cikin wa'ansu sana'ar. Tunanin ɗan adaidaita sha ƙwaya ya ɗauko mutane. Ko? Tunanin ɗan kabu kabu ya ɗauko ƙwaya ya ɗauko mutum. An jima ake ba mu labarin wani ya ɗauko wani mushen ko philo ne ko mushen histoire ne a bayan shi, wai ya gangaro ga tudun post, sai ke ce mishi, "Monsieur mushen duka mun kusa." Shi a shekarun ta kai shi 99%. Shi bai san ba wace duka hake, a dai duka mun kusa. Shi ko mace da 'yan takardun shi kawai a tsaye yayi ƙeme ne a bayan moto. Wa ashe ƙarƙashin tedem zai bi. Ai ranan ba a yi kur ba. A? Eh, ya ce kawai ya ga an tunkaro, kai ko ba abin ka mushe ƙure ba. Ya ce shi ma ya yaƙo ne ya dudduke, suka dudduke, aka yi fara aka wuce. Can ya gane dai an bar gurin. Ya yi shiru, aka kashi lakwal aka aji. Ya je ya zauna yake kallon élève. Yake ta, "Je viens juste de voir la mort. Ido da ido, yanzu nan na ga mutuwa." To kaga irin waɗannan suna gansu a kasuwanci, a sana'a da yawa. Ya za a yi aiki? Wannan kuma ba ƙaramar illa ba ce, shi yasa muke fatan hukuma gaskiya. Masha Allah, gaskiya na ga sosai polisai suna ƙoƙari, musamman ma dai a unguwar nan tamu. Ina farin ciki da daddare zan wuce in gansu suna sintiri. Eh, ba ku da takardun moto, wannan wata matsala ce daban. Wannan wata matsala ce daban. Amma aikatar da matasa masu shaye-shayen nan ana kamawa domin a kiyaye matsalar nan. Wallahi abu ne mai kyau. Da wanda suke kuma odar ƙwayoyin wannan. Ya kamata doka ta yi ƙarfi, in ba haka ba, Wata hanya ce ta ruguzar da matasa gaba ɗaya. Kuma ku kun sani matasa sha ake sosai sosai suke sha, wa iyazu billahi. Ka rasa yanda ake abin yana sulluɓuwa na shigowa har garin. Kwanan bayan na je Magare, kawai muna zamne, sai wata ta kawo, lokacin mangwaro ne, ta kawo mangwaro muka saya. Sai na bata kuɗi ta ba mu canji 10 000. Wani matashi na zamne ya yi shiru, ashe jiƙa ce ta yi. Sai ta wata kayan sa miki canji, buhun lata ce. Sai ta bashi, sai ya tafi. Muke jira, ni ban san shi ba, wai ita zaton take na san shi. A ni ko ina ruwana, ni ma daga wancan tahiya ta ta kawo ni. Ya tashi ɗan ya zagaya ya tafi, shiru. Na ce mata, ke mu tahiya za mu jira ne. Ta ce to ni to bar mu nemo shi. A nemo shi kuma canjin sai an nemo wanda zai je wanda ya je nemo canji sai an nemo shi. Sai aka ce aka yi, sai wanda ce gurin muka ce musu a da wani matashi anan shi ya amshi kuɗi, suka ce inna lillahi, ku je ku nemo shi, ya je sai tramol. Ce tramol kuma da kuɗin mu? Aka zabura neman shi, ko aka tara shi a baya har ya sai ya sha yayi shiru a bayan ɗaki. Da ya yi shiru ya nutsu. To kaga wannan ba ƙaramar alloba ba ce. Duk abin da zai kawo maka rauni a jika, ni shi yasa ban san matasa wallahi ko kafe ku yi kasha. Yawan shan Lipton, yawan shan ciyawan nan 2 giga, 3 giga, ku bari ƙarfin tunda akwai shi, lafiyar shi lau, ku rene shi, ku yi tattalin shi. Motsa jiki da ake so, in aikin ka daman na motsa jiki ne ya ishe ka, ka je ka yi leburanci, ka je ka yi aiki, ka je ka yi aikin fasahar hannu, ka yi aiki na kazar-kazar, ka ɗan buɗe otal ɗinka, soya doya, soya kihi, soya kaza, abubuwa na ci gaba, ƙarfinka ya ci mashi. Wallahi arziki ne, tattalin arziki ne. Kaka ce ni ɗan gidan suwana ne, kai gidan suwanan banza. Kaka ce ni kaza gare ni, ni suwana ne, kai ba kowa ba ne. Ƙarfin nan naka ribantar shi ka gina wani abu. Wallahi ran nan muka tashi daga nan, daga nan muka tashi na huta, sai wani ɗan uwa yake ce min, mala, abin da ka faɗi gaskiya ne, abin da ka faɗi gaskiya ne, dan ni na aikata tabbas ne. Yace kuɗi na samo na tsallako daga wata ƙasa na shigo ƙasar mu, na samu wani ɗan uwana yana ƙauye ya iya fasaha, ko sai na bashi jika 10 kaɗai. Yace sai zabuwa mace guda biyu da zabo guda ya saya. Yace malam, kawai in gaya ma ƙaramin labari shine maulidin da ya wuce sai da na sayar da ciniki na jika 70 daga jika 10. In kana da cinikin da za ka yi na jika 70, ba hanya ba ce ta samu? In ba ƙarfi ba lafiya za ka iya yi? Shi wanda yake bin zabbin da gudu, kana ga in ba da lafiya a kwance zai kamo su zabbin? Ko a kwance zai yi aikin? Ko ba ƙarfin zai aiki? So ayyuka suna nan masu kyau, amma ka kiyaye wannan lahiyar taka, kakka bari kowa ya ɓata ma ita. Kai ɗan boko ne, sai ka tar da 'yan boko, 'yan jami'a suna shaye-shaye, su taɓa lahiyarsu, su ruguzar da karatunsu gaba ɗaya. To ya kamata mu gane jari ne. Allah ya baka lahiya, karka ce wallahi yau sati ni ban ma san ciwon kai ba. To sai mai akwai wanda zai gama haka, ce ni ba na cuta ma, ni wallahi ban cika masassara ba. To alhamdulillah tunda baka masassara, lahiyar yaya kake ribantar ta? A ni wallahi ban saba shaye-shaye ba. Da wanda ya ce shi wallahi rabon shi da ya sha magani sai shekara 2, ko fara bai saba, wallahi shi lau. Alhamdulillah, lahiyar kalau, wannan lahiyar jari ce, kuma ka sani abu ne da Allah zai tambaye ka yaya ka ribance ta yanzu, don wata rana za ta zo ka kasance baka da lafiya.